To fa, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira da a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya garambawul domin mayar da mulkin ƙasar na ƙarfa-ƙarfa tsakanin yankunan ƙasar guda shida. Haka zalika za ku ji cewa hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasan waje hukumar ta shawarci 'yan ƙasar mazauna Lebanon su duba yiwuwar ficewa daga ƙasar kasancewar har yanzu jiragen fasinja na jigila a ƙasar. Cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na hukumar Abdulrahman ya fitar, ya ce hukumar ta ce ta bayar da shawarar ne sakamakon damuwar da take da shi akan hare-haren da gwamnatin Isra'ila ke kai wa Hezbollah da wasu yankunan Lebanon. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Kamaru da Chadi domin samun cikakkun labaran. Ku daure ku danna mana alamar subscribe domin kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya da kuma shirye-shiryen Kunnen Kanawa.